على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم التنادي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا اللهم ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin halara wannan majalisi namu mai albarka, wanda muke karatun Alƙur'ani mai girma tare da fassara akan fahimtar magabata. Majalisan da yake wannan masallaci na Juma'a da tunawa da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Masallacin da ke nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin ƙwaryar garin Azare, karamar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna majalisi na uku kuma rana ta uku, an sha ruwa na uku ga wannan wata mai alfarma na Ramadan. Lissafin hijira ya kama 1400 da shekara 46, wanda kuma a lissafin kalandar boko ya kama 3 ga watan 3, watan Maris, miladi haihuwa Nabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2000 da shekara 25. Muna karatu a cikin suratul Ibrahim alaihi salam. Jiya mun yi karatu zuwa aya ta 4, yau in Allah madaukakin sarki ya ba mu iko za mu karanta daga aya ta 5. Gabanin nan, kamar yadda aka saba, akwai takardu guda biyu. Wannan takarda ta farko tana cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Yana neman addu'a, yana ciwon kafa, yana zuwa wajen tafsir, yanzu kuma baya iya zuwa. To Allah madaukakin sarki ya baka lafiya. Allah ya yi maka wannan ciwo, kuma ya sanya ciwon ya zama kafara a gare ka. Allah ta'ala ya gaggauta baka lafiya. Sai ka kara haƙuri domin ka samu lada. Sauran marasa lafiyar mu Allah ta'ala ka ba su lafiya na gida da na asibiti baki ɗaya. Wannan ya ce da fatan an sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Yace yana tambaya akan addu'a a sallar tarawihi, kunuti a kunutin wuturi bayan an dago daga ruku'u kafin sujjada. To ba bai faɗi tambaya ba. A kana tambaya akan halaccin hakan ne ko musahabbancinsa ko kuma yaya ake yi din. Almuhim, ya tabbata a sunna kunutun wuturi, wato addu'a ce da mai sallar dare yake yin ta a raka'ar ƙarshe ta wuturi, wacce ita ce ake rufe sallar dare bayan ɗagowa daga ruku'u. Wannan shi ya fi shahara kuma shi ya fi zama galibi. Amma idan ya yi kafin ruku'u babu laifi, amma dai ya fi shahara kuma ya fi dacewa bayan an ɗago daga ruku'u. Shi wannan kunutu ya tabbata cikin hadisin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ni addu'ar da zan riƙa yi a cikin kunutina. Ita ce: Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, wa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita. Sai ya ce la malja minka illa ilayka. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi wannan addu'a ya riƙa faɗanta a sallar wuturi. To duk da wannan abun an rawaito daga Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare su da shi da babansa. Al'ummar musulunci sun karɓa hannu bibbiyu. Bai kana ba a rawaito shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake yin kunutinsa na wuturi ba, amma tabbatar wannan to shi yake nuna cewa ya zama sunna kuma ya zama shari'a mutaba. Da haka dukkan wanda yake so zai yi, rashin yin ba zai cutar da sallar ba, yin kuma zai ƙara inganta sallar, kuma mutum zai samu lada mai yawa. Allahu a'lam. To za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad arsalna Musa bi ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور، أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Kamar yadda ya gabata, Allah madaukakin sarki ya ce a farkon wannan sura ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbih. Kamar yadda aka aiki Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da Alqur'ani domin ya fitar da mutane daga dufan kafirci da jahilci zuwa hasken imani da ilimi. To kamar haka ne aka aiki annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam da irin wannan saƙo, kuma shi ma Allah ne ya aike shi. Allah tsarkakakken sarki yakan labartawa ma'aikin tsira sallallahu alaihi wasallama labarin wasu daga cikin annabawa da suka gabata domin ya zama rarrashi a gare shi da kuma kwantar masa da hankali, kuma yana sanashe shi dukkan wani abun da ya fuskanta mara daɗi daga wajen waɗanda ake kira, to ba shi kaɗai ya fara fuskantar haka ba, annabawa sun gabace shi, kuma an yi ɗauki ba daɗi iri-iri. Alƙur'ani sai yake zama ta wannan fiskar rarrashi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Allah madaukakin sarki ya ce, wa laqad arsalna Musa bi ayatina. Haƙiƙa mun aiki Musa, Musa ibn Harun nabiyullah. Mun aiki Musa bi ayatina, Musa ibn Imran, afwan, nabiyullah. Mun aiki Musa bi ayatina, da ayoyinmu, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, da cewa ka fitar da mutanenka daga dufai na kafirci da jahilci ila nuri, zuwa haske, wa dhakkirhum bi ayyamillah, ka kuma tunatar da su da ranakun Allah. Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Lallai cikin haka, wato cikin ranakun Allah din, akwai ayoyi ababen lura, amma ga dukkanin wanda yake da ɗimbin haƙuri kuma wanda yake da yawan godiya. Wannan aya, kamar yadda muka ji, Allah Maɗaukakin sarki yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da mu labarin aika da ya yi wa annabinsa Musa alaihi salatu wassalam. Ya aike shi da littafi, wanda littafin nan ya tabbata cewa sunan littafin At-Taura, kamar yadda sunan littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Al-Qur'ani. To kamar yadda shi ma da littafi aka aike shi Annabi alaihi salatu wassalam, da haka shi ma Annabi Musa da littafi aka aike shi. Bi ayoyina, da ayoyinmu, wanda ayoyin sun ƙunshi littafi shi At-Taura, ayoyin da ke cikinsa, wato ayat shar'iyya, ayoyi na wa'azi da faɗakarwa da hukunce-hukunce, da kuma ayat kauniya, ayoyi na mu'jiza wadda aka sanya a hannun Annabi Musa domin jan hankali da kuma tabbatar da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi. To dukkan ayoyin da ayoyin littafi da ayoyi kauniya dukka suna cikin ma'anar ayat. Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri ma ya ce tis'a ayatin bayyinat.
Ayoyi ta bayyanannu ya ba wa Annabi Musa. Waɗannan ayoyi ya aiko shi da su don su zamo tafarki na wa'azi, tafarki na kira. Ba a jiƙa a sha ba, ba a lankaya a wuya ba. A'a, aiki za a yi da su, za su yi jagoranci zuwa ga shiriya. Shine shi ma mun umarce shi ka fitar da mutanenka daga dubbai zuwa haske. Kuma kamar yadda a baya aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fitar da mutane daga dubbai zuwa haske, sai aka ce da izinin ubangijinsu. To haka nan ma ba za ka jira sai an sake maimaita maka nan ba. Nan ma tun da Allah ne ya aiko shi da littafin da wannan saƙon, to da izinin ubangijinsu ne Annabi Musa zai isar da wannan saƙo. To daga cikin saƙon da aka aiko Annabi Musa kuma ya ja hankalin mutanensa, wa zakkirhum bi ayyamillah, ka gargaɗe su, ka tuna musu ranakun Allah. Ayyamullahi, ranakun Allah, me ake nufi da ranakun Allah? Malaman tafsiri sun tattauna game da abin da ake nufi da ranakun Allah. Gabanin abin da malaman tafsiri suka ce, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahu bainama Musa alaihi salam fi qaumihi yudhakkiruhum bi ayyamillahi. Wata rana Annabi Musa alaihi salam yana tsakankanin mutanensa, yana tuna musu, yana jan hankalinsu da ranakun Allah. Sai ce wa ayyamullahi na'ama'uhu wa bala'uhu. Ranakun Allah kuma su ne ni'imominsa da kuma jarabawoyinsa, masifunsa. Ni'imominsa da masifunsa da yake ɗorawa bayansa, waɗanda su ake cewa ayyamullahi. Kenan an danganta ni'imomin Allah da kuma masifun da yake hukuntawa bayansa da ranakunsa, kasancewar duk abin da zai faru na ni'ima ko duk abin da zai faru na musiba a cikin wata rana ne cikin ranaku yake faruwa. Don haka sai aka ce musu ayyam. Amma tunda Allah shi ke aukar da su, sai aka jingina kuma ranakun zuwa ga Allah, aka ce ayyamullah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Duk wata ni'ima da kuka ga tare da ku daga Allah ne. Sannan idan masifa ta same ku kuma, cuta da sharri da damuwa, ya zama gare shi kuke komawa, domin shi ya kaddara, shi ya hukunta, kuma ba mai yaye muku sai shi. Da haka ko ni'imar ko cutar, ba abin da yake faruwa face a cikin ranakun da Allah madaukakin sarki ne ya halicce su, ya kaddara su, ya tsara su, ya hukunta abin ya faru. Da haka maimakon a ambaci ni'imomi da masifu, sai aka ambaci ranaku, kuma aka jingina wa Allah madaukakin sarki ranaku, saboda ba abin da yake faruwa wanda ba kaddararsa ba ne ba. Wa dhakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su ranakun Allah. Ranakun Allah, kamar yadda muka karanta yanzu, malaman tafsiri duka sun tafi akan cewa ranakun Allah ya haɗa da ranakun da ni'ima ta sauka a gare su da kuma ranakun da masifa ta sauka a gare su ko ga wasu al'ummomi da suka shuɗe. Dukkan wannan kuma abin tunawa ne. Dukkan wannan abin tunawa ne. Babu ko shakka Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'imomi masu tarin yawa, wanda ya kai a tunatar da su cewa Allah ya musu ni'ima. Eh, ya kai a tunatar da su Allah ya musu ni'ima. Cikin Suratul Baqara, cikin Suratul A'rafi da wasu ayoyi a cikin wasu surori, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin irin ɗawainiya, in ya yiwu a ce masa ɗawainiya, da Allah Maɗaukakin sarki wa Banu Isra'ila. Ya musu gata a bayan sun samu kansu a cikin masifa iri-iri ƙarƙashin mulkin Fir'auna. Amma Allah ya musu gata, ba irin hidima da ba a yi musu ba, domin su zama mutane su ma kuma su kafu a ban ƙasa. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan Wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ta'ala ya ce mun nufi, mun so mu yi baiwa ga waɗanda aka rawar da su a ban ƙasa, aka hana su sakat, su ne Banu Isra'ila. Allah ta'ala ce mun so mu yi musu baiwa, wa naj'alahum a'immatan, kuma mu sanya su jagorori nan gaba su zama su ne shugabanni. Wa naj'alahum alwarithin, Allah ya ce kuma mun so mu mayar da su su ne masu gadan wannan mulkin, su ne masu gadan garuruwan, su ne masu gadan wato dukkan abubuwan da Fir'auna yake alfahari su, za su zo su gaje wajen. Wa numakkina lahum fil ardi, ya ce kuma mun so mu tabbatar da su a ban ƙasa, ya zama muryar su kawai ake ji. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma, mu kuma nuna wa fir'auna da hamana da sauran rundunar su ma kanu yahdarun, abin da suke gudu sai ya same su. Haka Allah ya ɗaukan ma kansa, haka Allah madaukakin sarki ya ɗora wa kansa cewa sai ya yi wa Banu Isra'ila wannan gata. Yasa a wani wuri Allah ta'ala yake cewa wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Ku tuna fa lokacin da muka tseratar da ku daga sharrin fir'auna da mutanensa, waɗanda suke ɗanɗana muku mummunar azaba, suna yanka ‘'ya'yayenku maza suna kashe su, suna barin ‘'ya'yayenku mata a raye, suna muku irin wannan, muka tsallakar da ku muka halakar da su. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka tsaga kogi da ku, kuka ratsa, kuka wuce, fa anjaynakum, muka tsallakar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, fir'auna kuma da jama'arsa, Allah ya ce muka dulmiyar da su, muka nutsar da su, muka linƙayar da su a cikin ruwa. Wa antum tanzurun, Allah ya ce kuma kuna gani akai haka, kuma kuna gani. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di dhalika. Yace Musa da Musa appointment ya shi na kwana 40, ta wannan da ya barku kuka kama dan maraƙi kuna bauta, wannan laifi yayi zafi, Allah madaukakin sarki yayi fushi da ku, amma Allah ya ce thumma afauna ankum, muka yafe muku, aka ɗora daga yadda aka tsaya. Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ta'ala ya ce mu ba muka saukar muku da muka kirkiri girgije ba mai ruwa ba na inuwa, muka yi muku gajimare da giragizai na inuwa kawai don mai muku inuwa, mu hutar da ku daga zafin rana. Sannan kuma muka saukar muku da maɗi mai zaƙi na zuma, sannan kuma da naman tsuntsaye gashashe. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kan za ku riƙe kuna yaga, kuna ci, kuna lasa, ba mu ce muku komai. Allah ya ce mun muku haka. Allah ya ce mun muku haka a Banu Isra'ila. A wani wuri Allah ta'ala ya cika alkawarinsa da ya ce za su gaji ƙasa, ya gadar musu. Yace wa awrathna al-ardal wa awrathna al-ardal alladhina istud'ifu fil ardi wa awrathna al-arda. Na arama ba ita.
Ainihin mata gudu.
To shikenan, ya nemi ita. Wato abin da ayar take faɗa shine Allah maɗaukakin sarki ya gadar musu bayan an raunanar da su a ban ƙasa, ya gadar musu da wannan ƙasa. Kuma Allah maɗaukakin sarki dama ya yi nufin ya sanya su su ne shugabanni, kuma ya durmiyar da Fir'auna, ya hallakar da su, ya kuma rushe gine-ginensu da baki ɗaya. Allah ya wa Banu Isra'ila wannan gata.
Don haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Musa, wa dhakkirhum bi ayyamillah, ka tuna musu ranakun Allah, wato ka tuna musu lokacin da Allah ya musu rana, ka tuna musu lokutan da Allah ya yi musu ni'ima, ka tuna musu maki da Allah ya ba su, irin hidima da aka yi musu, ɗawainiya da aka yi musu, ya ce ka tuna musu wannan. Ga littafi na, ka fitar da su daga dubbai, ka sanya su zuwa ga haske, kuma ka tuna musu baiwar da aka yi musu. Sannan idan mun dubi kuma mun yi la'akari da wato kwanaki ko ranaku na musiba, ka iya cewa wannan kuma ka tuna musu ranakun Allah waɗanda ya kama kafirai, fajirai, waɗanda suka kangare daga tafarkinsa da irin azabarsa. Azaba kuma iri-iri, fa kullum akhadna bi dhanbihi wa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum. Ka dubi ranakun ɗaukar fansa da Allah ya yi akan kangararru, Allah ta'ala ya ce to kowanne irin kangararru na mutane, Allah ta'ala ya ce mun kama su da irin laifinsu. Daga cikinsu akwai wanda muka buɗe ƙasa suka faɗa. Daga cikinsu akwai wanda tsawa ta halakar da su. Daga cikinsu akwai wanda muka dulmiye da su a cikin ruwa. Akwai akhadna bi dhanbi wa minhum man khasafna bihi al-ardh, wanda muka buɗe ƙasa suka faɗa. Wa minhum man akhadathu as-sayhatu, akwai wanda tsawa ce ta tartatsi da su suka halaka. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna, cikin su kuma akwai wanda muka halakar da shi da ruwa, kamar Fir'auna da mutanensa. To Allah subhanahu wata'ala yana da ranakun da yake wa bayansa, ranakun ni'ima da ranakun masifa. Dukkan waɗannan ranakun ababen tunawa ne. Duk wanda zai tuna ni'imomin Allah, to zai ci gaba da yin Allah godiya. Duk wanda zai tuna azabar Allah, ko ba a kansa ba, a kan waninsa, izina ce da wa'azi, to zai ji tsoron Allah, zai gyara gabansa, zai yi tattalin gamuwa da Allah Maɗaukakin sarki. To shi ne amfanin tuna ranakun Allah. In za ka tuna ranakun Allah, ko a kanka ko a kan waninka, to za ka riƙa tafiya kana taka tsantsan, ba za ka riƙa garaje a cikin rayuwa ba. To shi sa aka ce wa zakirhum bi ayyamillah. Wannan bai taƙaita akan Banu Isra'ila kaɗai ba, cewa ka tuna musu ranakun Allah. A'a, ai tun da ya zo cikin Alƙur'ani, mu ma ya shafe mu. A tuna mana ranakun Allah. Mu ma ranakun Allah nan ababen tunawa ne a gare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'imomi, kamar yadda kuma akwai masifu iri-iri wanda wasu ba namu ba ne, labarin sa aka ba mu, wasu kuma namu ne. To sai mu tuna cewa lalle Allah ya cancanci mu gode masa akan ni'imominsa da ya yi mana. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci mu yi haƙuri da shi akan bala'o'insa da musibunsa. Da wannan ne ake cin jarrabawar Allah. Kenan ni'ima daga Allah take, musiba ma daga Allah take. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair, in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce al'amarin mu'mini akwai ban mamaki, domin shi duk lamarin sa ko ina ya faɗi sha ne. Idan alheri ya same shi sai ya godiya, sai ya zama ƙarin alheri a gare shi. Idan sharri ya same shi sai ya haƙuri, sai sharri ya zama alheri a gare shi. Amma ba wanda yake iya haka sai mumini. A ɗabi'a ta mutum, idan ya samu alheri manta yake da wanda ya masa alheri. A ɗabi'a ta mutum, idan masifa ta same shi, to wani yake ya shiga akunsa. Amma mutum idan ya samu alheri tunawa yake da Allah, sai ya godiya, shi kuma Allah sai ya daɗa masa domin dama shi ya masa. Idan masifa ta same shi sai ya haƙuri, sai ya dangane ya koma ga Allah, shi kuma Allah sai ya ga bawansa ya dawo zuwa gare shi, Sai kuma ya mayar da wannan sharri ya zama alkhairi. Sai ya mummuni shi gaba ɗaya cikin alheri yake a kowane irin yanayi. Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika laayatin li kulli sabarin shakur. Amma fa tunawa da ni'imomin Allah da kuma tunawa da masifun Allah suna zama ayoyi ne ga masu juriya, masu yawan godiya. Wanda ba shi da juriya ba ya iya tuna masifar jiya da shekaran jiya. Masifar da yake ciki yau ita sani, kuma ba ya iya tuna tarihin masifa, wala Allah tarihi ne mai ta kansa, wanda hakan zai taimaka wa mutum ya ƙara haƙuri, ya ƙara juriya. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin annabawa da al'ummominsu? Saboda ya nuna masa duk masifa da yake cikinta, duk tashin hankalin da yake cikinsa, to ya sani cewa an yi irin wannan ko sama da wannan a baya, kuma su ma waɗancan ɗin ɗan uwansa sun jure sun haƙura, wannan zai rage maka. In za ka tuna masifar wani ko za ka tuna masifar baya, to wannan zai taimake ka ka ga sauƙin wacce kake ciki. Amma idan ka tuna masifar jiya da ta shekaran jiya ba, wacce kake ciki kaɗai kake dubawa, to ba za ka taɓa haƙuri da wacce kake ciki ba. Jama'a, an gane? Yanzu ko irin mu ɗin ƴan ƙananan shekaru, mun ga musifu ai kala kala. Mun ga masifu, mun ga masifu bama bamai, masifun yanke yanke, masifun bin gidajen manya ana kashe su ɗaya bayan ɗaya, ana ɗauki ɗaiɗai, ta daban a kasuwa, ta daban a masallaci, ta daban a banki. Mun ga masifar corona, kai sati baka leko ba. Mun gani masifa manya manyan gansu, amma sun wuce kamar ba a yi ba. To amma masifar tsada kana ganin ba za ta wuce ba? In kana kukan tsada kamar baka taɓa ganin masifa ba. Yanzu ka tuna wata masifa ta rage maka wannan ba? Ba za ka tuna wata masifa da ka shiga ko wani ka ya shiga ta sa ka samu sauƙi akan wannan wacce kake gani yanzu ba? Wallahi in baka iya tuna ranakun Allah ba, to ba za ka iya haƙuri da Allah ba. Amma in za ka iya tuna ranakun Allah, in masifa ce, ka tuna masifun da suka shuɗe, to za ka ji sauƙi akan wacce kake ciki. Sannan ni'imomin Allah, idan za ka tuna ni'imomin Allah, to za ka ci gaba da yi masa godiya. Domin in yau kana ganin bai maka ba, ajiye ya maka, ajiye ya maka. In yau kana bakin cikin ba ka da kokobo, ka manta wata rana kana murna ka samu kuɗi. In yau kana bakin cikin ba ka da lafiya, ka manta wata rana lafiyar ka kalau kana ta walwala, ka yi gudu, ka yi tsere, ka manta da lafiyar da Allah ya maka. To yanzu ba za ka tuna abin da ya yi maka a baya ka gode masa ba? Kuma ni'imomin yawansu ya wuce ka irga. Za ka tuna ranakun Allah na masu juriya ne. Shi yasa Allah ce la ayatin li kulli sabbarin shakur. Sai mai juriya. In an ce sabbar, wato mai tsananin haƙuri. Sabir mai haƙuri, sabbar mai tsananin juriya, mai tsananin haƙuri, sigar mubalagha. Shakur ma siga ce ta mubalagha, mai yawan godiya. Shakur mai godiya, shakur mai yawan godiya. Da haka waɗanda suke iya tuna ranakun Allah su ne masu juriya. A nan Allah yana nuna maka cewa Allah ya yi tanadi sai ya auna bayinsa ta hanyar masifunsa. Wasu ne suke iya cin jarabawa, wasu ba sa iya ci. Tunda sai an jure ne sannan ranakun su zama ayoyi. Sai an jure kuma sai mai yawaita godiya ne sannan ranakun suke zama masa ayoyi. Kaga wanda haƙurinsa bai kai juriya ba, ba zai iya amfani da ranakun Allah ya kansa wa'azi ba. Wanda godiyarsa ba ta kai godiya ba, ba zai iya tuntunin ranakun Allah su zama ya masa izina har ya zama ya ƙara yi wa Allah godiya ba. Jama'a, an gane? Allah madaukakin sarki ya ce.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي من ربكم عظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da ko sanarwa al'ummarka, ga yawa al'ummarka lokacin da Musa, annabin Allah Musa, ya ce li qaumihi ga mutanensa, uzkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz anjakum min ali fir'auna, sa'ilin da lokacin da Allah ya kuɓutar da ku daga fir'auna da mutanensa, ya kuɓutar da ku daga mutanen fir'auna, daga sharrin mutanen fir'auna, ya sumu da kuma su al'azabi, lokacin da suke ɗanɗana muku mummunar azaba, wa yuzabbihuna abna'akum, kuma suna yayyanka ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna rayar da ƴaƴayenku mata, ma'ana suna barin su a raye. Wa fi dhalikum, cikin wancananku, cikin wannan abun da ya same ku, bala'un min rabbikum azim, akwai jarrabawa da masifa mai girma daga Ubangijinku. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tunatar da mutanensa ranakun Allah. Daga cikin ranakun Allah, Annabi Musa ya ce, ku tuna ni'imar Allah a kan uzkuru ni'matallahi alaikum, ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar Allah a kan. Tuna ni'imar Allah tana taimakawa mai tunawa ya zama mai yawan godiya. Duk wanda baya tuna Allah mai butulci, domin kullum Allah yana cikin yi maka, kullum Allah yana cikin yi maka ɗawainiya da hidima. Ya yi muni ka manta da wanda kullum yake tuna da ya yi muni ka share wanda kullum yana cikin yi maka ɗawainiya. Abin da yake sifa ta karanci da mutunci da sanin ya kamata shine dukkan wanda yake sanin da kai, to kai ma ka san da shi. Duk wanda yake cikin hidimarka, to kana cikin hidimarsa. Don haka cikin hidimar Allah akan bayinsa wannan wajibi ne, domin Allah bai manta da kai ba, saboda baya mantuwa. Ku tuna daga cikin ni'imomin Allah nan da aka ce ni'mat Allah, ni'imar Allah, nan in ka so wajen fassara ka ce ni'imomin Allah, saboda ni'ima anan mufradi ne, amma da aka jingina shi zuwa ga Allah aka ce ni'mat Allah, sai zama mufrad mudaf. Duk lokacin da kuma aka jingina mufradi, to yana ba da hali na umumi. Ƙa'ida ce usuliyya, al-mufrad mudaf ya ummu, mufradi mudaf yana ba da hukunci na umumi. Da haka wannan ni'ima in ka so ka fassara ta ni'imomi, domin abin da take nufi kenan. Wa idh qala Musa li qaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum, kina musu lokacin da Musa ya ce da mutanensa, ku tuna ni'imomin Allah akan ku tuna ni'imomin Allah akan ku. Daga cikin ni'imomin, iz anjakum min ali fir'auna, lokacin da Allah ya kuɓutar da ku daga mutanen fir'auna. Ali fir'auna ana nufin mutanensa, amma duk wanda aka danganta shi zuwa ga alaye to yana cikin alaye. Da haka fir'auna yana cikin ma'anar alaye. Da aka ce ali fir'auna, da sunansa ya fito To ya koma cikin alu da haka Fir'auna da mutanensa. Allah ta'ala ya kuɓutar da ku daga sharrin Fir'auna da mutanensa, ya suna su al'azab, lokacin da suke ɗanɗana muku mummunar azaba. Wa yudabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna barin ƴaƴanku mata a raye. A nan wasu malaman tafsiri suka ce yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Wa yudabbihuna da aka zo da wawo ya nuna cewa mummunar azabar daban, yayyanka ‘ya'ya ma daban. Amma a wani wuri an cire wawon ɗin, kamar suratul Baqara: wa inna najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudabbihuna abna'ahum. Kaga zahirin ma'anar da ke suratul Baqara shine ku tuna lokacin da muka kuɓutar da ku daga Fir'auna da mutanensa, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, suna yayyanka ƴaƴayenku maza, suna barin ƴaƴayenku mata a raye. Kaga kenan sai ya zama yayyanka ƴaƴaye maza da barin ƴaƴa mata a raye fassara ce ta su al'azab. Suna ɗanɗana muku mummunar azaba, suna yayyanka ƴaƴayenku. Kaga kenan kamar mummunar azabar shine yayyanka ƴaƴayen. A nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya bambanta. Suna ɗanɗana muku mummunar azaba, wa yudabbihuna abna'akum, kuma suna yayyanka ƴaƴayen. Sai ya zama mummunar azaba daban, yayyanka ƴaƴaye daban. To idan haka ne, zai nuna maka kenan hatta a can Baƙara wannan ma'anar ita ce take aiki. Mummunar azaba da ake ɗanɗana musu daban, bautatar da su, da assasa ƙabilanci, da wariya, ƙasƙantar da su, suka zama makaskanta, ba su da kowane irin haƙƙi a cikin gari, ba su da kowace irin dama a cikin gari. Wannan mummunan yanayin suka samu kansu a ciki, babu ko shakka hali ne na ƙasƙanci da kai kira shi mummunan azaba da aiki mai wahala. Domin asalin as-sawmu suka ce shine at-taklifu bil amali shaq, shine a ɗora wa mutum aikin da zai jijjiga shi ya wahala shi, shine as-sawmu. Sama yasumu ay kullifa in kallafahu amalan yashqu alayhi, ya ɗora masa aikin da zai masa wahala. Da haka aikin wahala, ka tuna duk wani irin aiki na wahala, ka buga misalinsa da ɗaura mutum garma a wuya an musu. To kaga su al'ada daban, yadda da ƴaƴaye shi ma wani salo na rashin mutunci. Allah Maɗaukakin sarki ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah ya ce lalle Fir'auna yayi ɗagawa a ban ƙasa, yayi ɗagawa a ban ƙasa, kuma ya sanya mutane a ban ƙasa kaskantattu, kuma ya mayar da su ƙungiya ƙungiya, ƙabila ƙabila. An ware wasu ƙabila su gaba ɗaya an washe su, an mayar da su su ne wahalallun gari, su ne bayan kaskantattu a gari. Allah ta'ala ya ce lalle Fir'auna yana cikin maɓarnata. Ba nan ne yake wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard. Mu kuma mun shirya sai waɗannan kaskantattun da aka kaskantar da su sai mun musu baiwa. Wa naj'alahum a'immatan. Allah ta'ala ya ce mun yi nufin sai mun mai da su jagorori. Wa naj'alahum alwarithin. Allah ya ce kuma mun yi nufin sai sun gaji kujera. Wa numakkina lahum fil ardi. Allah ya ce kuma mun yi nufin sai mun tabbatar da su a ban ƙasa, su ake ji. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Kuma sai mun nuna Fir'auna da Hamana da duk sauran masu tiya su shigantaka da shekara abin da suke tsoron sa ya same su. Saboda boka ya ba Fir'auna fatawa cewa za a yi wani Namiji a hannunsa ne mulkinsa zai karye, kuma daga cikin Banu Isra'ila wannan namijin zai fito. Wannan labari ya daga hankalin Fir'auna, don haka ya saka kafar wando da duk wani namiji da za a haifa jariri. Da zarar an haifi namiji to yanka shi za a yi. Da zarar an haifi namiji a garin yanka shi za a yi, saboda ya guje wa wannan masifar da aka ce za ta same shi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce abin da suke gudun sai mun nuna musu. Abin da suke gudun sai mun nuna musu. Yaya Allah zai ce zai yi, wani ya ce ba zai yi ba? Sai ya yi kayansa. Jama'a an gano, da haka halin da Banu Isra'ila suka samu kansu na ƙasƙanci da wahalar rayuwa, to wannan halin shine su al'azaba, wasu mummunar azaba da Fir'auna da jama'arsa suke gana musu, wasu da kata'us. Sannan kuma wa yudabbihuna abna'ahum, kuma bugu da ƙari, in dai an haifi ɗa namiji a zuriyar Banu Isra'ila sunansa gawa, yanka shi za a yi. Suratul Araf Allah ta'ala ce wa yuqattiluna abna'ahum, suna karkashe ƴaƴayen ku maza, ba sa barin jariri sai an yanka shi. To wannan ma wata masifa ce. Wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna barin ƴaƴayenku mata a raye. To yanzu ana abin tambaya, an ce an musu ni'ima, an kuɓutar da su daga sharrin Fir'auna da mutanensa, wanda suke ɗanɗana musu mummunan azaba, suna yayyanka ƴaƴayensu, suna barin matayensu a raye. Yanzu shi barin matayen a raye, abin tambayar a nan shine, shi ɗin ma azabar ne? Barin matayen ƴaƴansu mata a raye, shi ma azabar ne? Shi ma cin mutuncin ne? Shi ma cin zarafin ne? Wannan shi ne abin tambaya. Kowa ya tambayi kansa. Wace amsa kuka ba kawo? Suna muku mummunar azaba, suna kashe ‘ya'yanku maza, amma suna barin ‘ya'ya mata. Shi ma azaba ne? Amsa ita ce eh, azaba ce. Barin ‘ya'ya mata azaba ce. Ta yaya? Alƙur'ani shi ya nuna haka. Ku duba yadda Allah ta'ala ya ce, wa yudhabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku, abna, abna daga ibi, ƴaƴa maza, abna. Kaga ibi ya haɗa yaro ƙarami da babba. An gani? Wa yastahyuna nisa, nisa suna barin mataye a raye. Shin jarirai mata ana ce musu nisa? Al-Imam Mawardi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa ya ce bisa al'adar Larabawa ba su cika cewa ƙananan yara mata, ba su cika kiransu da nisa'u ba. Kun ga maimakon a ce tunda an zo da lafazin abna a ɓangaren maza, ɓangaren mata a ce banat, sai ba a ce banat ba. Wa yudabbihuna abna'akum, sai ba a ce wa yastahyuna banatikum, sai ba wadda za ka ce nisa'akum. Me yake cikin hakan? Ita ce amsar tambayar ta. Kenan suna kashe ‘ya'ya maza tun suna ƙanana, tun daga sanda aka haife su. Suna barin ‘ya'ya mata lokacin da aka haife su, amma ba burinsu alheri ba akan jariran nan mata, burinsu su zama mata su ci amfani da su. Shi sa a nan sai aka ce nisa, saboda gaban cewa an ba su su rayu ne don su zama mata waɗanda za a amfana da su. Za a sa su hidima, za a sa su matsa jiki, za a riga kwanciya da su, a sa su karuwanci, suna neman kuɗi. Duk dai amfanin da za a ci a jikin ƴa mace bayan ta zama ƴa mace, dalilin da yasa aka barta ta rayu kenan.
To shi yasa Allah madaukakin sarki da ya zo da kalmar rayarwa, sai ya zo da kalmar nisa don ya nuna maka cewa ana rayar da su ne don a ci amfaninsu. To idan an ce banat, abinda saƙon ba zai fito ba a cikin lafazin banat. Inda banat aka ce, to sai ya zama wato kenan karramawa ne, sai ya zama darajawa ne in an basu sun rayu. Amma in an lafazin nisa, to sai saƙon ya fito, an basu ne don su zama mata a ci amfaninsu, wanda wannan ɗin ma cikin azaba ne da kaskanci. Bayan ta zama budurwa, shikenan a dinga amfani da su, a dinga amfani da matutakarsu, a mayar da su bayi. To kaga yana cikin dai mummunan hali da Banu Isra'ila suka samu kansu a ciki. To shi ma azaba ne, ita ma musiba ce. Don haka Allah ya kuɓutar da ku daga sharrin Fir'auna da mutanensa, kubutarwa daga azaba da suke muku ta kaskanci, kubutarwa daga yayyanka ƴaƴayenku maza da suke yi suna jarirai, kubutarwa daga wulaƙanta matayenku da suke yi suna barin su su rayu su riƙa cin amfanin su bayan sun girma. Allah ya kuɓutar da ku daga waɗannan masifu, ya muku wannan ni'ima. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ta'ala ya ce kuma cikin hakan din akwai jarrabawa daga ubangijin ku, jarrabawa mai girma. Cikin hakan din, to zalikum, malamai tafsiri suka ce zalikum yana koma mai wa fi zalikum, cikin hakan nan akwai jarrabawa mai girma daga ubangijin. Cikin mai ɗaya, wasu malamai tafsiri suka ce cikin tsallakar da ku ne, cikin tserar da ku ne, cikin kuɓutar da ku ne akwai jarrabawa. In an jakum min ali fir'auna, to wannan inja'i, wannan kubutarwa shi ma jarrabawa kuma mai girma. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, zalikum yana komawa ya su kuma su al'azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Halin da kuka samu kanku na kaskanci da yanka ƴaƴa da wulaƙanta mata, masifa ce Allah ya aiko muku mai girma. Kun gani kam ba daɗiya. Allah ma ya jingina halin da kuka samu kanku. To duka malaman tafsiri sun fasara. Ya kuke ganin fassara ta farko, cewa zalikum yana komawa tsallakarwa ne, cewa tsallakar da ku da Allah ya yi, kuɓutar da ku da Allah ya yi daga sharrin Fir'auna da mutanensa, kuka samu ‘yanci, to fa jarrabawa ce mai girma daga Ubangiji. Amsa shine wannan ma daidai ne. Allah Maɗaukakin sarki yakan jarrabi bawansa da ni'ima, ya masa ni'ima don ta zama kuma jarrabawa a gare shi wannan ni'ima. To ni'ima tana zama jarrabawa daga Allah Maɗaukakin sarki a wajen bayansa. Ko kusa haka Allah ta'ala ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Kaga mutum idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, ya karrama shi, ya jarrabe shi ya karrama shi, ashe karanci yakan zo jarrabawa. Wa amma idan mabtalahu, amma idan ya jarrabe shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata masa arzikinsa. Kaga karramawa jarabawa, sannan kuma kuntatawa ma jarabawa. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah ta'ala ce kowace rai mai ɗanɗanon mutuwa ce. Allah ya ce muna jarraba ku da sharri da alheri fitnatan. Allah ta'ala ya ce wannan jarrabawa ce daga gare mu. Wa ilaina turja'un, kuma gare mu za. Lokacin da Allah ya hukunta za a yi yaƙin Badar a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, tawaga da bata wuce 1000 ba. Lokacin da kafiran Makka suka samu labari, suka yi gangami, suka rungumo tawaga da shirin yaƙi da mutum sama da 3000 mayaƙa, kuma da shirin yaƙi da ababen hawa da guzuri da kawai, suka tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa Da ba su wuce 1000 ba, kuma ba da shirin yaƙi ba, ba da cikakken guzuri ba, Allah ya nufi cewa yaƙi za a yi. Aka zo aka yi wannan yaƙi, aka yi ɗauki ba daɗi. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a cikin nasara, suna murna, suna murmushi, suna jin daɗi, abin da ba su taɓa tsammani ba. Gani suke za a yi musu rugu-rugu, a murkushe su, mutum 3000 da makamai da shirin yaƙi, amma Allah ya ba su nasara a kansu. Suna murna, suna farin ciki. Allah ta'ala ce falam taqtuluhu walakin Allah qatalahu. Ba ku ne ku kashe su ba, Allah shi ya kasu. Ba ku ka yaƙe su ba, Allah ne ya yaƙe su. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Kai kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abinda ka jefa ɗin nan, ka dai jefa ne, amma Allah ne ya jefa. Sai Allah ya ce wal yubliyal mu'minina minkum bala'an hasana. Allah ya yi haka ne don ya jarrabi mummunai amma kyakkyawar jarabawa. Don ya jarrabi mummunai amma kyakkyawar jarabawa. To Allah yana jarraba mummuni da ni'ima. Shi yasa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, lokacin da ya bukaci a kawo gadon Balkisu, bayan ya tara fadawa, aljanu da mutane, ya haɗa mitin, labarin ya zo dangane da wannan gado na wannan basarakiya. Annabi Sulaiman ya ce in mulki take ji mun fita mulki, mu kuma a mulkin ma musulmai ne, ita kafira ce. Waye cikin ku zai zo mu daga gadonta? قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. Wani cikin aljanu ana ce ifritu ya ce ranka ya ɗai kan kabar nan zan kawo shi. Ya ce ka yadda da ni zan kawo shi kan kabar nan. Ya ce akwai wani? Qala alladhi indahu ilmun min al-kitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka. Wani Allah zai bata mana lokaci na zan zo maka da shi kan ka kittare kan kittawa da bismillah zan zo maka da shi. Allah ya ce falamma ra'ahu indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Yana ganin gado na zinare a gaban sa ce wannan falala ce daga Ubangiji. Allah ya mu haka ne dan ya jarrabe ni. Zan yi godiya ne ko zan yi butulci? Ni'ima ce Allah ya masa, amma sai ya ce hada min fadli rabbi liyabluwani. Allah ne ya mun ni'ima, Allah ne ya ɗaukake ni dan ya jarrabe ni, ya ga zan gode ko zan yi butulci. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi. Duk mai godiya da kansa. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Wanda duk ya butulci kuma Ubangiji na mawadaci ne mai karamci. Don haka Allah ta'ala yana jarrabawa da ni'ima. To idan a nan muka ce zalikum fi zalikum bala'un min rabbikum azim, wannan kuɓutar da ku da Allah yayi bala'i ne mai girma, jarrabawa ce mai girma yayi muku, ya ga za ku gode ko ba za ku gode ba, to saƙon zai je cewa Allah ya muku kowace irin gata don ya jarraba ku, za ku gode ko ba za ku gode ba. Jama'a an gane? Idan muka dawo kuma muka ce yasumuna su al'azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, halin da suka samu kansu na kaskanci da yanka 'ya'ya da wulaƙanta mata, wannan shine bala'in da musibar ta. Wannan a fili yake, wannan a fili yake, sun samu kansu a cikin bala'i, musiba wacce take mai girman gaske. Allah madaukakin sarki ya yi mana dukkan musibu. Za mu haƙura daga wannan gaba. Abin da muka daidai Allah ka tara mu cikin ladansa, abin da zai kuskure Allah ta'ala ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka